Wannan bata yi ba?
A wannan dai.
A'a, ban gane ba, jiya baka ce wannan kuma yanzu ka ce wannan.
To ai wannan ta ɗan fi wannan, ga wata tsaye ga wannan.
Ah, to ka ma kasa tsayawa ka zaɓa, wai ku me yake damun ku ne?
A to ai kin san abin ne wai sai ana ɗan duddubawa kafin ka tantance.
Dama can dai ruwan ido ne da kuku maza wallahi.
Ba maganar ruwan ido ba ne, ƙoƙarin tantancewa ne.
Ban gane tantancewa ba, tantancewa a fuska dama ake jiya na nuna maka wannan ka ce min ita, kuma yau ka ce wannan, ni na gaji.
A da kika nuna min wannan kuma na ce wannan tafi.
To ni dai yanzu na gaji kawai, ku je da halinku.
Soyayya. Allah ya bar soyayya.
Masu bibiyar mu ta wannan shafi, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Dandalin Samari da 'Yan Mata. Ni ne naku Suleiman Sis tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Hajara Adam Ladan.
Kamar yadda kuka gani dai, maudu'in da za mu tattauna a kai shine ruwan ido. Wai tsakanin samari da 'yan mata su wane suka fi ruwan ido?
Eh.
Hajara, an ce wai samari ne maza sun fi ruwan ido, amma ni ina ga kamar mata sun fi ruwan ido.
Ai abin a bayyane yake. Maza su ne suke da wannan ruwan idon.
A wai ƙoƙarin tantancewa maza suke yi.
Ban gane tantancewa ba, to a wancan ta yi min, wancan ta yi min, shine za a tantance?
To yaya za a tantance?
Kawai ruwan ido ne. Tsabar ruwan ido ko kuma in ce bin ƙyalƙyali, amma ba wani tantancewa.
Eh, kin san ruwan ido dai shine mutum ya kasa tantance abu ɗaya da yake so bayan ya samu tarin abubuwa.
To haka maza kuke.
Gaskiya in magana za a yi ta gaskiya, Hajara, maza suna da ruwan ido amma mata ma suna da nasu ruwan idon.
Eh, ai dama ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, dole ne a kowane jinsi za a samu halayya mabambanta. To amma nan muna maganan wanda suka fi ne. Maza sun fi.
Mata sun fi.
Maza sun fi.
Mata sun fi.
To shikenan, mu tafi kafar sada zumunta na Facebook za mu gani, ni dai yanzu na riga na ce maza ne suka fi.
To kamar yadda al'adar shirin take dai, mukan wallafawa a shafinmu na Facebook kan maudu'in da za mu tattauna a kai. Kuma wannan maudu'in ma mun wallafa shi a shafin kuma wannan maudu'in ma mun wallafa shi a shafin namu na Facebook, don haka za mu je kai tsaye mu ji irin gudunmuwar da kuka bayar. To mu je ga na ɗaya, ya ce Abubakar Bala Ɗorayi ya ce, salam, a gaskiya namiji yana da ruwan ido, amma kuma daga ƙarshe idan ya samu ɗaya mai kulawa da shi, shikenan zai daina kula kowa.
To kaji gaskiya ta fito a nan. Wannan ma Aisha Hassan Muhammad ta ce, asalam, gaskiya samari sun fi ruwan ido saboda su sai su ce dole sai farar mace ko kuma mai gashi.
To Abbas Yusha'u ko kuma Abbas Yusuf ɗan Batta ya ce, to ni a ganina kowa yana da ruwan ido, amma dai maza sun fi gaskiya.
To Abubakar Dahiru Cambalin Na'iba ya ce, salam, fatan alkhairi a gare ku, gaskiya mata sun fi, sai ka ga wata budurwa sai menene da samari 10. Ita ma tantancewan za ta yi, kar ka damu.
To Ɗahiru Ta'u Barkum ya ce gaskiya maza sun fi ruwan ido a soyayya.
Wannan haka yake, kaga gaskiya da gaskiya kenan.
Eh,
Mubarak Tijjani Kwa ya ce mata.
To Hud Idris ya ce assalam, ni namiji ne amma samari sun fi 'yan mata ruwan ido.
Kaga gaskiya tana fitowa fa.
Haka shi ma Ibrahim Ismail ya ce salam, fata alkhairi a gare ku, gaskiya mata sun fi saboda mace akan shawara akan
To mata dai sun fi a taƙaice.
To dai gashi rubutun nashi ne ban wannan ba, abin da yake nuna kenan kamar mata sun fi.
Ya ci ƙarfi.
To kamar yadda dai
To ga Hud Idris ya ce asalam, ni namiji ne amma samari sun fi 'yan mata ruwan ido.
To wannan shi kuma Abdulmajid Lawan Aisami ya ce gaskiya 'yan mata sun fi ruwan ido, musamman yadda za ku ga wai yarinya sai mai kuɗi ko mai riga da stati, saboda suna tsammanin hutu da jin daɗi. A to waye hutu tsakani da Allah?
A to wa ƙi hutu wa, musamman ma mace ga 'ya mace. To ina ganin wannan sun isa hujja ko?
Eh, to za a ci gaba da tafka wannan muhawara, shin samari da 'yan mata wane ne ya fi ruwan ido a soyayya? Duk da dai an ce samari sun fi ruwan ido kuma ƙuri'ar abin da ta nuna kenan, amma gaskiya ni dai ba zan ba wa samari ruwa ba. Eh, ba zan
Ai maganan gaskiya ake yi a nan, ka gane? Kai ma in zaka faɗi gaskiya. Ni ma da a ce mazan ne suka fi ruwan ido zan faɗa.
Hajara, Hajara, mata sun fi ruwan ido.
Zan faɗa. Daga baya kenan. To ku ci gaba da bibiyan kafofin sada zumuntanmu irin su Facebook, Instagram, Twitter har ma da TikTok, duka dai a Amasco Radio, domin ci gaba da sauraron waɗannan daɗaɗɗen maudu'ai da muke gabatar muku.
Kada ku manta kuma ku danna like sannan ku yi sharing.
Soyayya.